Da yawan musulmai sun ɗauki azumi kawai wani abu ne da in ba a ci abinci ba daga lokacin da aka yi sahur zuwa faduwar rana, ba a sha ruwa ba ko ba a sadu ba, to an yi azumi. Ba shi ne kaɗai abin da ake buƙata a azumi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl, duk wanda ba zai bar ƙarya ba in yana azumi. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaidar zur ba, shaci faɗi, ya ɗorar da abin da bai ji ba bai gani ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar gulma ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar annamimanci ba. Man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar ashar da zage-zage ba, wal amala bihi, ko kuma a zo da jita-jitan ya ɗauka yayi amfani da shi, wal jahal, ko wauta da rashin hankali, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Annabi ya ce Allah ba shi da buƙatar wannan mutum ya bar abincinsa ko abin shansa. In dai ba zai bar waɗannan ba, annabi ya ce to Allah ba yi da bukatan ya bar cin abinci ko ya bar shan ruwa, domin zai wahalar da kansa ne. Maganganu miyagu, ayyuka miyagu, lokacin da mutum ke azumi sukan tauye ladan azumin, sukan naƙasa mishi azuminsa. Annabi ya ce rubba sa'im hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash. Annabi ya ce da yawa suna azumi, Allah kaɗai ya san iya adadin wadda suke azumi. Annabi ya ce amma akwai wadda iya rabonsa a azumin kishirwa da yunwa. Kaga ai annabi ya tabbatar bai ci ba bai sha ba, tunda ya ce ya ji kishi ya kuma jin yunwa. Me yasa iya rabonsa kenan? Saboda bai kiyaye ba. Ashe kenan kaga azumi yana bukatan shiri mai kyau. Ka dinga auna in Allah ya kai mu Ramadan rai da lafiya, ka dinga auna, ka dinga lissafi, ka dinga ɗauka wannan ita ce damanka ta ƙarshe. Saboda ka yi ƙoƙari ka yi azumi irin azumin da baka taɓa yin irinsa ba. Annabi ya ce duk wadda ba zai bar shaci faɗi ko maganganu na batsa ko munanan maganganu da faɗin abin da bai dace ba in ya ɗauki azumi ko aiki da hakan, Allah ba shi da buƙatar mutumin nan ya bar abincinsa ko abin shansa. Zai iya yiwa kayi azumi, kayi azumi, kuma an sa ka a cikin masu azumi, amma ka tashi babu ladan azumi. Me aka yi? Babu. Ka kiyaye azuminka, ka zan mai kamun kai wajen zama da bai dace ba. Kai mai azumi ne. Annabi ya ce ko zagin ka wani yayi ya gaya ma bakar magana in kana azumi, ba a baka dama karama ba. Annabi ya ce ka ce ina azumi. Ka kiyaye sharrance-sharrance wa bayin Allah a kowane lokaci, balle a lokacin azumi. Yana daga cikin abin da muka tattauna shine addu'a. Addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ba wani abu mafi daraja a wajen Allah kamar roƙon Allah. Laisa shay'un akrama ala Allah, ba wani abu mafi kima da daraja a gun Allah in dai bauta ma Allah za ka yi. Annabi ya ce ba abin da ya fi kima a gun Allah kamar roƙon Allah. Domin duk lokacin da ka duƙufa za ka roƙi Allah, to kusan ka zo da duk abin da ake buƙata na hakkokin Allah. Daga lokacin da ka ɗaga hannu za ka roƙi Allah, to abu na farko yanzu ka yarda kai ƙasƙantacce ne, za ka roƙi isasshe. Ka yarda ka kasa, ka zo wajen wadda zai iya, za ka roƙe shi da sunansa. Ka yarda yanzu kai bawa ne, yanzu za ka roƙi Ubangijinka. Idan ka ce rabbana, kaga Ubangijinka kenan, yanzu ka yarda kai bawa ne. Idan ka ce ya Allah ko Allahumma, yanzu ka yarda duk iyayen gidanka suna zaune abinci.
Ba dama shi kaɗai ne abin bauta ba? To yanzu dukufarka a gaban shi, ai ka yarda kowa ya kasa ne. Ka yarda shi ne abin bauta? Ka yarda shi ne Ubangijinka? Ka yarda shi ne mai biya maka bukatanka? Annabi ya ce, "Laisa shay'un akrama alallahi min addu'a." To Ramadan wata ne na roƙon Allah. A wani hadisi Annabi ya ce, "Addu'a huwal ibada." Addu'a fa shine asalin bautan Allah. Addu'a, ka yi shiri ma roƙon Allah. Addu'o'i zafafa ka haddace su. Ka shirya, ka kintsa, kowane lokaci ana bukatar roƙon Allah. Amma a Ramadan ƙofofin amsa addu'ar a buɗe suke. A buɗe suke. Ƙofofin amsa addu'ar a buɗe suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil." Annabi ya ce ita addu'a tana amfani, tana da tasiri akan abin da ya sauka da abin da bai sauka ba. Yau ga wata matsala ta sauka, ga wani bala'i ya sauka, ana cikinsa. Annabi ya ce to addu'a maganinsa ne da ma abin da bai zo ba. Addu'a'u yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Annabi ya ce addu'a tana da amfani akan abin da ya sauka da abin da bai sauka ba. Wa innal bala'a la yanzilu. Annabi ya ce bala'i yakan sauko. Fa yatalaqahu du'a. Addu'a sai ta je ta tinkare shi. Fa ya'talijani ila yawmil qiyama. Annabi ya ce su yi ta buga in buga har a tada alkiyama, ko ba ku san me yake faruwa ba. Masifar za ta taso. Annabi ya ce addu'a ta je ta yi attacking ɗinta, ta yi nan ta tare, ta biyo nan ta tare, ta yi ta can ta tare, kai kana ta baccinka. Har ƙarshen rayuwarka wannan masifar ba za ka ganta ba. Annabi ya ce addu'a ta je ta yi attacking ɗinta. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa addu'a'u aduwwul bala. Babban abokin adawan bala'i shine addu'a. Fa alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce bayin Allah, na hore ku da roƙon Allah da yin addu'a. Saboda haka lokaci ne na roƙon Allah. Lokacin shan ruwa, lokacin shan ruwa. Annabi ya ce duk wanda ya roƙi Allah ya jira lokaci. Me yasa? Ya ce ba a mai da addu'a a lokaci. Ba a mai da addu'a a lokaci. Ka yi shiri, ka kaskantar da kanka ma Allah, ka tuba daga laifuffukanka, tuba na gaskiya. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin miyagun ayyukanka. Abinda za mu ɗora a kai abu na gaba shine karatun Alƙur'ani. Watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Watan Ramadan shine base na Alƙur'ani. Ina ne cibiyar Alƙur'ani? Watan Ramadan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce watan Ramadan a ciki muka saukar da Alƙur'ani. Watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Shi yasa ka dubi ko ina masallacin da ake Sahihul Bukhari, Ramadan ya shiga sai a ajiye, sai a ɗauko Alƙur'ani. Inda ake Muslim sai a ajiye a ɗauko Alƙur'ani. Inda ake Riyadu Salihin a ajiye a ɗauko Ƙur'ani. Me yasa? Saboda watan na Alƙur'ani ne. To kar ka yadda a yi wannan yayin a gama banda kai. Kar ka yadda. Duk shekara, duk shekara, duk shekara a watan Ramadan, mala'ika Jibril ke zuwa ya ma Annabi bitan Alƙur'ani. Yakan zo su yi darasu na Alƙur'ani duk shekara a watan Ramadan.
Wa kana Jibril yalqa.